Eh, nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Ashe haka so yake, kashi na biyu. Murmushin dole ya ƙaƙalo wanda bana ce ya kai zuciya ba. Ya ce, "An gama, ranka ya daɗe. Insha Allah bayan an yi sallar la'asar sai mu je." Masha Allah Yarima. Allah ya maka albarka. Allah ya faranta ma fiye da yadda ka faranta min. Cewar mai martaba cikin jin daɗi. Haka kuwa aka yi. Bayan Fu'ad ya je hutu ya yi sallah, kan ya fito cikin shigar shi ta manyan kaya, blue shadda da hularsa, ban da ƙamshi babu abin da ke tashi. Ban san wanne zan ɗauka ba, shin shi ya haska kayan ko kayan ne ya haska shi? Kamar yadda mai martaba ya tsara, da motoci uku za a tafi, na farko da ƙarshe masu tsaro, na tsakiya kuma Yarima Fu'ad ne a ciki. Haka ko tafiyar ta kasance har suka isa gidan su Fadila. Tun daga wajen gidan za ka san ba ƙaramin gida ba ne, ya ƙeru iya ƙeruwa. Wani falo aka ajiye Fu'ad da kaga fuskar shi za ka san sam babu walwala a tare da shi. Sallama ake yi mata, amma tamkar bata san ana yi ba, kwance take a makeken gadonta, hankali kwance take danna wayarta. Kusan minti 5 wata matashiya na tsaye, amma bata bi ko ta kanta ba, can ta yi tsaki tare da faɗin, "Ke kuma menene?" Cikin yanayin tsoro take faɗin, "Hajiya, daman momi ce ta ce in sanar da ke cewa baƙonki ya iso." Wani tsakin ta ƙara makawa da ya fi na farko, sai da ta kalli 'yar aikin sama da ƙasa tare da galla mata harara ta ce, "Na ji, jeki." Cikin sauri kuwa ta fice. Ƙara gyara zamanta ta yi akan gadon, ta ci gaba da chatting ɗin ta hankalinta kwance. Fu'ad kuwa na zaune a falo kamar an aje gawar shanu. Tun abin bai dame shi ba har ya fara jin takaici. Sai da ta yi chatting ɗin ta son rai ta gama nuƙu-nuƙunta kan ta sa azamar fitowa. Fuska a murtuke, ko alamar murmushi babu. A ranta take faɗin, "Ni wallahi ba banzan da zan ɓata lokacina a kan shi. Su je su ta yi, za su gaji su bar ni." Ko sallama babu ta shige falon cike da ƙasaita. Ganin Fu'ad bata san lokacin da ta furta ba, "Assalamu alaikum." Kallonsa take, ta kasa ɗauke ido daga gare shi. Nan take ta ji tsantsar so da ƙaunar shi ta shiga ranta. Abin mamaki, wadda bata ɗauki so a komai ba, yau ta faɗa tarko, ashe haka so yake? Kallonta yake a ba yadda ya iya, ganin ta shigo da gadara da iko, amma sun tafi lokaci guda. Ta bige da kallon shi, gyaran murya yayi. Cikin jin kunya ta kau da idonta daga kan shi tare da durƙusar da kai. Gaba ɗaya cikinsu ba wanda ya ƙara magana. Fu'ad na jin izza irin ta jinin sarauta. Fadila kuwa ta zo ta ga abin da bata yi tsammani ba, domin gaba ɗaya gayen ya tafi mata da zuciya. Kallon agogon hannun shi ya yi, ya tashi tare da faɗin, "Sai an jima." Ji ta yi tamkar kada ya tashi, haka kuma tamkar kada ya daina magana. Ita kanta muryar tashi ta tafi da zuciyar Fadila. Ba yadda ta iya, abin mamaki ya shiga ranta kuma ya yi mata kwarjini. Yana fita da gudu ta cikin gida tana kiran momi. A ɓangarensa kuwa ko kaɗan Fadila ba ta burge shi ba, hasali ma kallo ɗaya ya mata ta ƙara fita masa a kai. Wane ne Yarima Fu'ad? Yarima Fu'ad matashi ne mai kimanin shekara 27, jinin Fulani kuma na sarauta. Mahaifin shi mai martaba Ilyasu Muhammad Fu'ad, sarki, matan shi biyu, Hajiya Babba Maryam ita ce matar shi ta fari, sannan Hajiya Ƙarama Fatima. Mai martaba mutum ne mai adalci tun daga cikin gidansa har waje da ma al'ummarsa. Baya taɓa magana biyu, in yayi tofa yayi shi kenan ba canji. ‘Ya'yansa biyu ne kacal a duniya, Yarima Fu'ad ɗan Hajiya Babba da kuma Fahad ɗan Hajiya Ƙarama. Mai martaba ya ɗau son duniya ya ɗora akan Fu'ad, wanda zai iya alaƙanta ta da cewa soyayyar da yake wa mahaifiyarsa ce ta dawo kansa. Ba ƙaramin kishi da haushin Fu'ad da mahaifiyarsa Hajiya Ƙarama take ba, amma wani abun ba yadda ta iya, domin daga mai martaba har Hajiya Babba da Fu'ad sun fi ƙarfinta. Tun yana ƙarami take tsafe-tsafenta, amma ko ta yi a banza, hakan kuma bai sa ta fasa ba. A kullum takan ce, "Mu je zuwa dai, wata rana za a dace." Dalilin ta ya sa mai martaba ɗauke Fu'ad Tun yana shekara 15 mai martaba ya mai da shi ƙasar waje domin yin karatun shi gaba ɗaya. Ba ta da burin da ya wuce ɗanta ya gaji baban shi, wato mai martaba. Don haka Fahad ya taso cikin ƙasaita da isa, zan iya cewa wani lokacin ma ya fi mai martaba zaƙewa. Fu'ad kuwa kwata-kwata lamarin sarauta ma baya burge shi, kuma bai da burin zama sarki. Abinka da jini, gashi dai da izza cike da mulki irin na sarauta, amma hakan sam baya tsarinsa. Gaba ɗaya rayuwar shi ya yi ta ne cikin kaɗaici, ba aboki ba kowa, ko a ƙasar waje da masu tsaron shi. Hakan yake da burin shi ma ya yi rayuwa kamar kowa. Fuad fari ne dogo mai saje, son kowa kin wanda ya rasa, in dai cikar matashin saurayi ne cike da ƙasaita, to Fuad ya kai. Ba macen da za ta gan shi bai burge ta ba. San abin duniya bai damu Fuad ba, yana so ya rayu kamar kowa, ya yi walwala cikin jama'a kamar kowa, amma ta yaya? Wace ce Fadila? Fadila ya ce ga attajiri hamshakin mai kuɗi, ministan man fetur Alhaji Ibrahim, aboki ne ga mai martaba. Yarsa ɗaya tilo a duniya, Fadila da mahaifiyarta Hajiya Amina. Fadila sakaltacciyar yarinya ce, ko in ce ta taso a sake, ba kwaɓa ba tsawatarwa gun mahaifinta. Fadila na da wulaƙanci na ƙin ƙarawa, musamman ga maza. In ka ce kana son ta, to tamkar ka kirawo wa kanka wulaƙanci ne da tozarci. Wannan kenan. Farida na chemist, gari ya fara haɗewa, gashi ba kuɗi a hannunta. Ba shiri ruwa ya ɓarke, ruwa bai ɗauke ba har ƙarfe 6 ta yi. Kuma Oga Hamisu bai zo ba, hakan ya sa ta kulle kemis ɗin kawai ta shiga ruwa. Sauri take a cikin ruwan nan har ta isa gida. Tana shiga mama ta kama salati, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma san baki kyauta min ba Farida. Cikin ruwan nan kika fito, a kafa kika dawo ko? Kai, ni kan ban san yadda zan yi da ke ba wallahi. Ina kuɗin motar da na baki?" Farida ta yi shiru. Mama ta ci gaba da magana. "Na sani ai za ki rina. An yi abin da aka saba, sarauniyar tausayi. To shi Oga Hamisun fa?" "Mama, bai zo ba, kuma na ga dare yayi, shine kawai na fito, kiya haƙuri," cewar Farida. Mama ta ce, "Allah ya kyauta. Ki canza kaya, in kin yi sallah ga abinci nan ki ɗauka ki ci." Farida na canza kaya ta ɗauro alwala ta yi sallah. Tashin da za ta yi kawai numfashinta ya fara sama-sama. A hankali ta fara faɗin, "Mama." Wace ce Farida? Farida ya ce ga marigayi Malam Ibrahim tare da mahaifiyarta Hafsa. Ita ce ‘yar fari, sai ƙanwarta Farisa mai shekara 15, ita kuwa Farida na da shekara 20 a duniya. Iyayensu talakawa ne sosai, domin sai an fita ma kan a samo musu kuɗin abinci. Hakan kuma bai kashe wa Malam Ibrahim guya ba, don sai da ya sa Farida ta yi karatun sakandarenta. Ita kuwa Farisa ba ta samu damar kammalawa ba, Allah ya ɗauki ran mahaifinsu. Nan mahaifiyarsu ba ta zauna ba, ta fara sana'ar abincin sayarwa. Ita kuma Farida Allah ya sa ta samu wani bawan Allah ya ɗauke ta jiran kemis. Da haka suka ci gaba da rayuwarsu. Farida fara ce sol, doguwa kuma kyakkyawa, amma sam kyanta baya ruɗarta. Ta bar kanta a yadda Allah ya yi ta ba tare da ta kai kanta gaba ba. Farida na da matuƙar tausayin talakawa, domin ita ta san yadda ta taso. Ko da ₦5 ne kaɗai gare ta, ba ta ƙyashin yin sadaka da ita. Tana rayuwarta cikin walwala da nishaɗi. Ba abin da Farida ta tsana fiye da masu kuɗi, domin duk kallon kuɗin goro take yi musu. Masu son kansu tare da wulaƙanta talakawa, musamman a duk lokacin da ta tuna jinyar mahaifinsu. Yadda suka dinga neman taimakon masu kuɗi na ta wulaƙanta su, sai ta zub da ƙwalla. Tana da ciwon asma wanda yake yawan tashi, musamman a lokacin damuna ko sanyi, haka kuma in ranta ya ɓaci haka take fama. Duk da kasancewar attajirai da 'ya'yan masu kuɗi na binta, ba ta taɓa bi ta kansu ba, wasu don kyanta, wasu kuma don su ɓata mata tarbiyya. A rayuwarta ba wanda yake burge ta kamar ɗan gidan sarkinsu Yarima Fuad. Duk da kasancewar bata san shi ba, amma labarinsa da halinsa duk tana ji, kuma yana matuƙar burge ta, tana da burin ganin shi a rayuwarta. Shin ko burin Farida zai cika? Wannan kenan. Ci gaban labari. "Mama, mama fa," bata ƙarasa faɗa ba kawai ta sume. Cikin firgici Farisa da ta idar da sallah take ƙwalla mama kira.
Nan da nan suka jajjabe ta sai asibiti, rayuwa ko mutuwa. Abin mamaki kusa cikin sa'a Allah ya dawo da ita hayyacinta. Ba ɗauki wani lokaci ba ta gama warewa kamar ba ita ba. Nan da nan kuwa aka sallame su sai gida. Ko da Fu'ad ya koma gida bai ce da kowa komai ba, illa Hajiya Babba da ta tambaye shi, "Ina fatan dai kun sasanta da Fadila?" Eh kawai ya ce ba tare da ya ƙara faɗin komai ba. A zuciyarsa kuwa addu'a yake, Allah ya sa ta ce ban mata ba, domin ni kam har ga Allah ba na so kuma bata mun ba sam. Da wannan takaicin ya tafi ɗakinsa. Washe gari, Fadila ce zaune gefen Daddy da mominta suna karyawa. Daddy ya ce, "Au, na manta, Fadila, jiya ya kuka kare da Fu'ad, shin kun sasanta kuwa?" Cikin sauri ta furta, "Eh," ba tare da ta ankare ba. Murmushi Daddy ya yi tare da faɗin, "Oh Fadila, wannan amsa haka? Gaskiya ɗana ya ciri tuta. Daman haka nake ta buri, tunanina wajenki ne matsalar dama, kuma gashi kin bani mamaki." Momi ta yi murmushi tana, "Alhaji, ai jiya ni na ga abin mamaki. Farin cikin da ban taɓa gani a fuskar Fadila ba jiya na gani. Tun daga nan na fahimci cewa an yi dace." Kunya ce ta kama ta ba tare da ta ce komai ba, ta rufe fuska tana dariya. Ta nufi ɗakinta da gudu. Daddy ya kalli Momi, "Tabbas na fi kowa farin cikin wannan tunda har Fadila ta amince. Burina kenan." Momi ta ce, "Alhaji kenan. Ai ina ga duk farin cikinka baka kai ni ba. Yanzu dai za mu fara hidimar biki tun yanzu." Daddy ya yi dariya, "Bari kawai, 'yar minista za ta auri ɗan sarki, ko in ce sarkin ma gaba ɗaya. Bari ma in kira mai martaba in mai albishir. Na san karkare bikin nan ba zai zarce wata 3 ba, in ma ya kai kenan." Nan take Daddy ya kira mai martaba ya shaida masa halin da ake ciki. Ai kuwa mai martaba ya ji daɗi sosai, nan da nan shi ma ya fara shirin shagalin biki. Kamar an tsikar Fu'ad, fitowar shi daga ɗaki kenan ya yi waje neman direba ya fita da shi. Layin da ya ga Farida ya ce su je, ai kuwa tun a hanya yake leke-leke ko zai hango ta. Amma bai ganta ba har suka isa bakin kemis ɗin, amma a kulle. Sun fi awa ɗaya ba Farida ba labarinta. Wani irin zafi Fu'ad ya fara ji a zuciyarsa, ba yadda ya iya, mai martaba yana neman sa, haka suka bar wajen. Amma sam ran shi ba daɗi. Kan su bar wajen, wata takarda ya aje mata jikin ƙofar shagon, yadda tana buɗewa za ta gani. Juyawar su Fu'ad kenan kuwa sai ga Farida ta sauka a napep. Tana zuwa ƙofar kemis ɗin, kamar kullum addu'a ta fara kan ta buɗe. Ganin takardar da ta yi ne ya sa gabanta saurin faɗuwa. Subhanallah, abin da ta iya faɗa kenan. Ba tare da ta taɓa takardar ba ta shige shagon. Ta rasa dalili, amma tsoron takardar take ji har cikin ranta. Tana shago amma hankalin tana kai. Kamar an tsikare ta ta fito cikin hanzari ta ɗauka, haka ta ga an rubuta, "Kina burge ni." Tsintar kanta ta da sakin wani hamshakin murmushi da bata san dalili ba. Koma ta shagon tare da saka takardar a jaka. Yarima na komawa gida aka sanar da shi cewa mai martaba na jiran shi, aiko cikin fada ya wuce take. Yana zuwa mai martaba ya fara shi masa albarka. "Tabbas ka cika magidanci Fu'ad. Allah ya maka albarka. Alhaji ya kira ni ya sanar da ni komai, kun daidaita da Fadila. To masha Allah. Alhamdulillah. Daman wannan shine burinmu. Tabbas kun cika 'ya'yan halak. Ina matuƙar alfahari da kai Fu'ad. Yanzu shirin shagalin biki kawai za a fara." Tunda mai martaba ya fara maganan nan, banda zufa babu abin da ke ketowa daga cikin Fu'ad. Takaici yake ji har cikin ran shi a ce wai Fadila ta amince da shi. Ba yadda ya iya, haka ya bar fada cikin sake-sake. Fitowar shi ke da wuya ya tarar da Hajiya Karama. Munafikin murmushi ta mai tare da faɗin, "Ha Fu'ad ango, fatan dai amarya ta yi ma, in bata ma ba kar ka damu, sai ɗan uwanka ya aure ta kawai." Kasancewar Fu'ad ba mai son magana ba ne, murmushi kawai ya mata sannan ya wuce ɗakinsa. Kwance yake kan gadonsa yana danna waya, katsam sai ga kira ya shigo masa da sabuwar namba. Kamar ba zai ɗaga ba, ya ɗaga tare da karawa a kunne ba tare da ya ce komai ba. A ɗaya ɓangaren kuma Fadila ce ke faɗin, "Assalamu alaikum." Amsawa yayi da wa alaikis salam. Murmushi ta yi tare da faɗin, "Yarima Fu'ad, na san baka san da wa kake magana ba ko?" Yayi shiru ba tare da ya ce komai ba. Ta ƙara da cewa, "To amaryarka ce Fadila, fatan kana lafiya." Wani irin murmushin takaici yayi tare da faɗin, Lafiya lau. Za ta ƙara magana ya yi saurin katse ta da sai an jima. Tsayawa ta tana kallon wayar cike da mamakin kanta, ita da take kashewa samari waya yau ita ake kashewa. Kwanciya ta ta fara kuka kawai. Fuad kuwa Farida ce kawai yake hangowa, har cikin ransa ya ƙudiri niyyar fita ko da daddare ne zai saci hanya fita. Ji yake ba zai iya wata walwala ba ba tare da ya ga Farida ba. Da daddare misalin ƙarfe 8 har yanzu Farida bata samu damar tashi a shago ba, kasancewar yau Oga Hamisu na nan kuma masu siyan magani sun mata yawa. Shi ko Fuad, Ado direba ya kira ya lallaɓe shi tare da faɗin, "Ina son siyan wani magani, ka kai ni kemis ɗin Tudun Wada mana." Ado ya ce, "Yallaɓai, me zai hana ka rubuta mini sai in siyo ma, ko kuma mu je kemis ɗin da ke bakin titin unguwar nan mana." Fuad ya ce, "Babu a nan, kuma ni na fi so in je da kaina." Ado ya ce, "Amma mai martaba ya hana fitarka ba tare da kwakwaran dalili ba." Fuad ya dakatar da Ado, da ƙyar ya samu hanyar shawo kan Ado suka nufi kemis ɗin. Sun ci sa'a kuwa ba su tashi ba, amma ba mutane sosai. Fuad ne ya fito da kanshi ya nufi kemis ɗin, yana shiga ya ce, "Assalamu alaikum." To mai sauraro, saboda yanayi na lokaci nan za mu dakata. Tara da mu shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.